So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarrashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu ƙawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya raga wa kowa ba.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku akan tashan nan mai alfarma, shahararren tasha da kowa ke son duba, wato Gaskiya TV, akan shahararren shirin nan na Mata Mu Falka, tare da ni taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar. Yau mun zo gari na kasuwa, kasuwan Garba. In ka ji an ce Kasuwan Garba, mun zo taron mata malumma makarantun ne, makaranta ɗaya da take da kusurwa daban-daban daban, makaranta da aka yi suna wato Jami'atu Ibadur Rahmani lil Nisa'il Ghana, wato ƙungiya ne da su ma suke nan. Kamar yadda wani lokaci muka je wani ƙungiya daban na mata, alhamdulillah, mata musulmai. Yau kuma Allah ya kawo mu Kasuwan Garba na wasu ƙungiyoyi na mata daban, kuma al'umman musulmai da aka haɗa kai ake neman ilimi domin a gyara yau da gobe. Allah ya sa mu dace. Jama'a, wannan shiri za ku iya ganin ta ne akan wato Gaskiya TV, kamar yadda muka sani, kan YouTube, kan Play Store, duka in kuka je da yardan Allah za ku bari a kama muku. Kuma in dai kuna kama Saudiya, insha Allah za a iya kama ku kan tashar ku, ku ringa kallo saboda ku samu karuwa, musamman wannan shiri na Mata Mu Falka wanda Gimbiya Ummul Hairi Jafar ke kawo muku. Kamin mu tafiyar da shirin, za mu je takaitaccen hutu. Idan muka dawo, sai mu gabatar da malaman da za mu yi maudu'un da ita, kuma da maudu'un na yau da muka ɗauko na wannan babban taro na farfajiyar na kasuwa. Na'am.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Gaskiya TV, samar da inganci.
To, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda kuka sani, wanda ke so ya kawo tallace-tallacen shi kan wannan gida na Gaskiya TV, akwai hanya. Kuma kana so ka sponsor wannan program ne, akwai hanya. Amma yau ba ko wanda muke tare da ita yana da ban dariya ƙwarai da gaske, saboda malama ce da ake kiranta Ummul Hairi Ahmed. Wato inda ana amfani da sunan miji ne, da kin gani ma yau na zama Ummul Hairi Ahmed kenan. Amma da yake ana amfani da suna ne na uba, ni Ummul Hairi Jafar, kon ce Gimbiya Ummul Hairi Jafar mai gabatar da shirin, ina tare da malama kuma Malama Ummul Hairi Ahmed. Ita da ita za mu tattauna yau game da batu na ilimi. Ina jin nan taron nan gaba ɗaya mata da suka fito, ilimi ya kawo aka haɗu nan farfajiya na kasuwa. Muna so mu sani amfanin ilimin ya mace. Ilimi, ilimi, ilimi yana da matukar muhimmanci ƙwarai ga duk 'ya'ya mata. Kamar yadda muka sani, in mace ta samu ilimi, alhamdulillah. Malama, barkanmu da wanga lokaci.
Barka ka dai.
Na'am, kamar yadda muka sani, za mu yi magana ne game da batu na ilimi mintuna kaɗan, mu samu kuma 'yan uwa maluma su yi ƙarin bayani, sa'an nan almajirai su ma su yi tambayoyi. Na'am, gare ki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, ina muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda muka faɗi kafin mu fara, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin.
Na'am.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهل الله وأنت تجعل كل شيء سهلا إذا شئت.
Na'am.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Na'am.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Na'am.
Kamar yadda yar uwa kika tambaya amfanin ilmi.
Na'am.
Alhamdulillahi wassalatu wassalam. Gaskiya ilmi na da amfani sosai sosai sosai.
Na'am.
Don ilmi ba da ya mace kadai ba, da namiji da mace.
Na'am.
Amma ya mace, abinda ya sa yau maganan ya mace, kungiyar mata, taron mata ne mu.
Na'am.
Shi yasa za mu yi magana akan ya mace.
Na'am.
Ilmi na da amfani sosai, don amfanin ilmi ya bani wanga kujera da nike kan shi.
Allahu akbar.
Na farko kenan.
Na'am.
Na biyu kuma, ilmi na da amfani sosai, don in kana da ilmi shine za ka samu amfanin duniya da lahira.
Na'am.
Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce, man arada al-ilm, man arada ad-dunya fa alayhi bil ilm, wa man arada al-akhirah fa alayhi bil ilm. Wanda ya so duniya ya shine mai ya nemi ilimi.
Na'am.
Kuma wanda ke son lahira ya nemi ilimi.
Na'am.
Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu kuma hadisi, ya ce, man salaka tariqan yaltamis bihi ilman sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna.
Allahu akbar.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muna, man salaka tariqan, duk wanda ya bi hanya, hanyar nan bai bi saboda mai ba, bai bi saboda komi ba, shi saboda neman ilimi.
Na'am.
Bi ma'ana salaka, hanyar da zaka bin nan ba da kafa kare ba, akwai waɗansu sun shiga mota, akwai waɗansu sun shiga plane, akwai waɗansu sun shiga jirgin ruwa, akwai ko ina ilimi yake, ka je ka neme shi.
Na'am. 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 Na'am.
Zaka zuwa ka neme shi da me? Zaka neme shi ne saboda Allah na farko.
Na'am.
Shi yasa ya ce salaka tariqan yaltamis bihi ilman, bi ma'ana hanyar nan da zaka bi saboda Allah zaka nemi ilmin.
Na'am.
Don ba da ilmi ba, ba bautan Allah.
Haka nan ne.
Shi yasa saboda Allah nan da zaka nemi duniya, da ka nemi ilmin nan, afwan, shine in ka bi hanyar nan ciki zaka samu yaddan Allah, kuma ciki kuma ka samu duniya, kuma ciki ka samu lahira.
Na'am.
Ya ce yaltamis bihi ilman, kana neman ilmi liwajhillahi ta'ala, saboda Allah zaka neme shi.
Na'am.
Ba saboda kamar yadda na zamna gindin TV in ce saboda na zamna gindin TV shi yasa zan neme shi, a'a.
Na'am.
Saboda Allah, don baka iya kai bauta shi kana da ilmi.
Na'am.
Shi yasa ya ce sahalallahu lahu bihi tariqan ila aljanna, shi Allah ya sauwake maka shiga aljanna.
Na'am.
Nan ga mu duba, ka samu duniya kuma lahiranka ya zama maka da sauki.
Haka nan ne.
Shi yasa Allah ya sa mu gane.
Amin.
Shi yasa neman ilimi yana da amfani sosai sosai sosai, khasatan mu mata.
Na'am.
Da ilimi za mu iya mu zamna gidajenmu, mu rika yaranmu, mu yi musu tarbiya na kirki, ba kiwo ba.
Na'am. Haka ne. Na'am.
Ana kiwo, ana tarbiya.
Na'am.
Tarbiyan nan yana da ma'ana sosai sosai.
Na'am.
Yaron da aka mai tarbiya, ko hanya kake, yaro da mai ilimi ta yi mai tarbiya daban da wanda bai da ilimi. Saboda me? Saboda ta gwada mai tun tashin shi.
Na'am.
Ya san kaman ga abin da zan yi, ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Ba rikon yau ba da muke yi ma yaran mu tarbiya.
Na'am.
Muke yi musu kiwo, ba tarbiya muke musu ba. Shi yasa da ilmi waɗannan ababa duka hanyar shi shine ilmi, mu nemi ilmi.
Na'am.
Cikin muka samu ilmin nan, ciki za mu samu aljanna.
Na'am.
Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu nemi ilmi tun girma har yarantaka.
Tun yarantaka, afwan, tun yarantaka har girma, har tsufa, kuma mutum bai kara neman ilimi. Kullum ko ka girma ma ka nemi ilimi, kar ka gaji da neman ilimi. Mu duba Manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Annabci ya zo mai yana shekara 40.
Na'am.
Amma lokacin ya fara samun ilimi, kafin ya kai 60 da wani abu ya koma lahira.
Na'am.
Shi yasa mace ba ki girma da neman ilimi.
Na'am.
Ko da kin girma, kar ki gaji, kar ki ce na tsufa, ki tashi ki nemi ilimi. Allah ya baki rabonki. Da haka kuma mu sa himma, yaranmu mata kullum muna wasiya su nemi ilimi, mu ba su ilimi, don ilimi na da amfani sosai sosai cikin rayuwa.
Na'am, ina jin malama ta yi mana magana. Attakbir, summa takbir. Ta ce man arada duniya fa alaihi bil ilm, wa man arada al-akhira fa alaihi bil ilm, wa man arada duniya wal akhira fa alaihi bil ilm. In kana son duniya ka nemi ilimi, in kana son lahira ka nemi ilimi, in kana son duniyan da lahiran duka ka nemi ilimi. Haka an ce mana wai itlubul ilm walau fi Sin, ilmi bai da ƙarshe, mu nemi ilimi har kasar China, ina jin bangon duniya wai China yake. To an ce mu nemi ilimi. Kuma malama, ina jin ilimin 'ya mace yana da matukar mahimmanci kwarai kwarai da gaske. Ɗazu kin magana kika ce yara ba kiwo ake ba, reno ake yi. In aka yi kiwon yara, lalle kuwa kana ganin alaman kiwo aka yi. Ina so a bambanta mana tsakanin tarbiyyar nan da renon nan da kiwo. Na'am.
Alhamdulillahi wassalatu wassalam.
Na'am.
Tarbiya shine ka rika yaro, ka gwada mai sanin Allah.
Na'am.
Tun yarantakan shi. Ka gwada mai me yasa Allah ya yi shi duniya, ya kawo shi duniya.
Na'am.
Ya kawo shi ne, mu duka mun sani, ya kawo mu ne saboda bauta.
Na'am.
Idan yaro ya san kaman saboda bauta aka kawo shi, lokacin zai san kaman ya zai yi rayuwan shi duniya.
Na'am.
Lokacin zai san kan yana karkashin wani Ubangiji Jalla wa'ala.
Allahu akbar.
Da zai juya shi yanda yake so.
Na'am.
Kuma lahira zai mai hisabi.
Na'am.
Shi yasa in ka gwada ma yaro tun tashin shi, kamar yanda muka samu wani kissa, wata mata da diyanta.
Na'am.
Lokacin yaron kafin ya fito makaranta, matan ta je gona ta ajiye mai abinci, she wata rana ta manta ba ta ajiye mai abinci ba. She ta wuce ta je gona. Yaron ya fito ya zo, ya bude bai ga komi ba, she ya ce Allah, she ya ce umma na bata ajiye min abinci ba, amma na san na da wani Ubangiji da zai ajiye min abinci. Cikin ikon Allah Jalla wa'ala, she ga abinci ya koma cikin can shi yanda yaron ya sani. Ya je ya yi alwala yanda umman shi ta gwada mai. Ya yi sallah raka'a biyu yanda umman shi ta gwada mai. Ya zamna ya ci abinci, umman shi na ta gudu ta zo ta ce, "Eh, yau na manta ban ajiye ma yaro na abinci." She ya ce mata, "Umma, kin manta. Wanda kika bar ni, kika ce ya duba ni, ba ki nan kina nan, shi ya ciyar da ni yau."
At-takbir.
Shi ya ciyar da ni yau.
Na'am.
Tankan yaron nan ya nasu.
Na'am.
An mai tarbiya sosai.
Na'am.
Amma inda kiwo aka mai, da bai ga umman shi ba, ba zai yi sallah ba, don bai san darajar sallah ba.
Na'am.
Ba zai yi addu'a ba, don bai san abin da zai faɗi ba.
Na'am.
Da haka kuma zai gudu, ya je ya figi na wani ko ya je ya yi wani abu. Amma saboda yaron nan an mai tarbiya. Kamar yadda aka tambaye Nana Aisha, hulkin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce khulquhul Qur'an. Ya kara kuma ya faɗi muna cikin Nun wal Qalam, Allah da kanshi yayi yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce innaka la'ala khuluqin azim. Kin gani? Shine tarbiya. Yaro ka sa mai kunya, ka ba shi imani tun yarantakan shi.
Na'am.
She Allah kuma da addu'a da addu'a kuma, she Allah kuma ya shiryar muna da su.
Allahu akbar. Allah ya sa mu dace. Malama, ina jin tarbiya yana cikin, ko in ce neman ilimin mace yana da kyau sabida zamantakewan ta, in ce zamantakewan ita da mijinta.
Ita da mijinta.
Sabida gurin za ta samu tsoro, sabida ilimin da za ta samu, za ta san in na yi ma mijina laifi, in roƙe shi gafara. Mijina na san ibada ya sa na yi aure da sauransu.
Amma rashin ilimin addini, musamman addinin Musulunci, ya bari mata da yawa su rayuwa suke yi ba aure ba. Wani magana za a faɗi ma mata game da batun ilimi irin haka?
Jama'a, alhamdulillah wassalatu wassalam.
Na'am.
Ilimi na da amfani matuka da mace.
Na'am.
Saboda an ce mace da in ta samu ilimi, to duniya duka ya ta samu ilimi.
Na'am. Na'am.
In namiji ya samu, maybe gidan shi kadai ne.
Na'am.
Amma mace in ta samu ilimi, duniya, don yaron da za ta yi mai tarbiya, au zaman kirkin da za ta zamna tsakaninta da mijinta, shi zai ba mijinta kwanciyar hankali.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma shi zai raya mata gidan, ya sa mata albarka.
Na'am.
Shi yasa mata, ku yi kokari ku nemi ilimin addini.
Na'am.
Don ilimin addini shi zai sa ma wani abu ya shiga tsakaninki da mijinki, ki iya ki zamna, ki yi raka'a biyu, ki fadi ma Allah.
Na'am. Na'am.
Allah ya yaye miki.
To, jama'a, kun dai ji bayani da malama ta yi mana. Da haka za mu je takaitaccen hutu, idan muka dawo sai mu ci gaba da maudu'inmu.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Gaskiya TV, samar da inganci.
To, barkanmu da dawowa cikin gida. Yanzu kamar yadda kuka sani, kuna kallon mu ne akan tashar nan na Gaskiya TV akan shirinmu na Mata Mu Falka tare da ni taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar. Za mu je gurin ɗaliban makarantar wato Jami'atul Ibadur Rahman lin Nisa. Muna da Malama Hindu Zainul Abidin, ina jin tana da tambaya da za ta yi ma malama. Na'am.
Tambayan da nake da shi akan wannan zamanin da muke ciki, gurbataccen zamani ne, za ka ga yara tattali na uwa da uba bai isan su. Ko ya za ka yi da yara? Ana samun gurbataccen mutane da suke gefe. Kana tarbiyya cikin gida, ana bata maka tarbiyya ta waje. Shi kuma me za mu yi zan mu samu jin kai? Don ni cikin hankalina kullum ina cewa ya kamata a samu cikin Musulunci incin da zai ba dama cikin Musulunci a samu mutane da za su zama kamar polisai waɗanda suke control ta ko'ina, suna duba yadda za a yi tattalin yaran. Tunda mun gane na cikin gida bai isa. A makaranta an samu yara su gurbace, a makaranta an samu yara su gurbace, ko ga rakiya ma, kaman ko zuwa ma sayan abu, sai ka ga an bata ma yaro rayuwan shi.
Mun je wurin Maryam Abdulrahman ko?
Sunana Maryam Abdulrahman. Yankuri, tambayan da nake yi shine game da yara. Yankuri, yara suka yi laifi, tambayan nake yi, a yi musu bulala ko a yi musu gargadi?
To, mun gode, tambaya mai matukar muhimmanci. Bari mu je wurin wato Khadijatu Jibril kenan ko?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Go hã, boro gonda zanka ya-cine kaŋ go boro do. Sohõ boro ga ba zanka se tarbiyya hanno, amma da boro ga a tunandi day, baabo ga soobay ka salaŋ salaŋ. Ay izo wo mana to tunyaŋ, da ga a tunandi. A lokaco mana to, wo-din mate no boro nda baabo gora go da?
Mate no boro ga bay ni ga ne baabo se, kociya wo ay go ga tunandi, a ma cahã ga koy, a ma si te leeti cawo do se. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ta yi tambaya ne game da yara, a tada su da sauri, a ce su je makaranta, sai ubannin 'ya'yan Suna fushi da cewa gari bai waye ba, a bar su su yi kwana kaɗan, ko ko a bari zuwa anjima.
bauta suna fushi.
To menene hukuncin uba akan ɗiya a wannan lokacin? Domin na san uba ya kamata ya tada ɗa kamin ma uwa ta farka, su je masallaci tare, su komo, uban nan na tsaye kan kafa yana kula da harakan yaran nan, su yi wanka, su yi shirin zuwa makaranta. Amma yau iyayen ne ke ƙoƙari suna tura ƙeyan yara, babanni kuma na kawo rauni ma yaran. Menene ya kamata wayannan iyayen nan su yi?
Malama Sadiya Isa.
Alhamdulillah. Tambaya na akan wannan shine cewa menene imani? Malama Hummu, imani shine gani ina sallah, ina azumi, na yi hajji, ina zakka, kawai na sa babban riga, ni malama ce, shine imani? Ko dai akwai wani abin da ke sa a ga mutum cikin halin imani, siffan imani? At-takbir.
Da farko dai mun je wurin malama, tambaya da 'yar uwa ta yi mana da farko, ta ce tattali na, wai akwai yara wato da ake ba su training, ana koyar da su kan sha'anin addinin Musulunci. Wanda ta yi tambaya ita ce Hindu Zainul Abidin. Kana tarbiyyantar da yaronka, amma idan ya je waje, in makaranta ne, in school ne, ko abokai, ko rakiya ma idan mutum ya yi ma wani, irin yaro ya zo ka raka ni, yana kawo ɓaci, yana ɓata yara. Yaya za a yi? Wata ce inda ya kamata a samu polisai na addinin Musulunci da suke tarbiyyantar da yara, suna horon yara kan addinin Musulunci. Ita ma tambayan da ta yi kenan game da ya za a yi ne bayan ka tarbiyyantar da yaro, gaba sai ka ga wani ya gurɓata maka yaro. Na'am.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalam.
Na'am.
Gaskiya, tarbiyya yana kan na farko kan iyaye.
Na'am.
Na biyu cikin unguwa.
Na'am.
Na uku kuma makaranta.
Na'am.
Shi yasa abu uku ke tarbiyyatar da yaro. Tunda na gida, in dai na gida ya yi kyau, na waje da na makaranta ya yi rauni.
Na'am.
Amma in na gida bai yi kyau ba, na waje da na makaranta kuma zai kara.
Na'am.
Saboda me nike faɗi wannan magana? Ni na zan ba kaina tambaya. Duba, tarbiyyatar da yaro, ma'ana in ka gwada ma yaro Ubangiji Jalla wa'ala, yana bin shi ko ina.
Na'am. Na'am.
Ka kafa imani cikin zuciyar shi, ai wanga shine imani, ka san Allah.
Na'am.
In ya je waje, abokin nan ya iya ya bata shi. Don kaman yanda wani sofo ya gwada ma yariyan shi mace, tana bin muyagun abokanni, sai ya ce mata, "Sa hijab fari ki je makaranta." Hijab fari ne uniform su. Da ta sa hijab fari, ya ce mata, "Dibo min gawayi." Da ta diba gawayin ta zo, sai hijabin ya bata. Sai ya ce mata, "Kin ga gawayin ga da kika dibi, bai sake miki halitta ba. Amma ya bata miki hijabinki.
Na'am.
Hijabin ya yi dauda." Haka ne kuma karinar su, aboki, mugun aboki.
Na'am.
In aka ganki kina bin shi, bai iya sake miki imani da abin, amma ya sake miki girma cikin idon mutane.
Na'am.
Kin gane?
Na'am.
Ya sake miki girma, don an ce abokin barawo barawo ne, kamar yadda Hausawa ke faɗi. In aka ganki da barawo, an ce barawo ne.
Na'am.
Amma muka kokarta gidan nan, yaron ya fita ya bi muyagun abokanin, ya komo, ba duka ba, da maganan kirki, da lallashi, da wa'azi muna yi ma yaro. Muka ce zamanin ga za mu yi ma yaro duka, to mun rasa su.
Mun gode ƙwarai, malama. Tambayan da 'yar uwa kuma ta yi mana, wato Maryam Abdulrahman, ta ce wai laifi, in yaro ya yi laifi, bulala ya kamata a mai ko dai gargaɗi? Akwai wasu yaran kuma in ba an tsorata su da bulala ba, malama, sai salatin Annabi. Na'am.
Gaskiya ne, akwai waɗansu yara sai an tsorata su, amma bulalan kar ya yi yawa.
Na'am.
In yaro kuma ya riga ya saba da bulala kuma bai ji kuma.
Na'am.
Kuma in ya fita, da tarbiyan da aka yi muna, in aka buga mu gida muka ji zafi, ko ina ka je ana koranka ka komo gida ne.
Na'am.
Amma yau ana samun bata gari kamar yadda 'yar uwa ta faɗi, wanda zai rika shi ya ce mai yi kaza, yi kaza, ya wuce kenan.
Na'am.
Amma da lallashi da riko da addu'a, addu'an mu ta yi karfi, Allah kuma ya iya muna.
Na'am, muna da, na'am.
Mu yi kokari istighfarin mu kuma ya yi yawa.
Haka nan ne. Khadijatu Jibril kenan ta ce wai tambayan da take da shi ne, wai kana da yaro, Zabarmanci da na yi ɗazun nan. Eh, shi kenan. Wai kana da yaro, kana tada shi ya tashi ya yi sallah ko ya yi wani ibada ko wasu abubuwa, ya je makaranta da sauri. She uba na nan yana jaye magana, yana ɓata rai, yana ga kamar kana fitinan yaran, kana tunzuran yaran kwarai. Shi kuma fa?
To, alhamdulillahi wassalatu wassalam.
Na'am.
Shi yasa farko muka ce mu nemi ilimi.
Na'am.
Ni dai ra'ayina, ban san wani ba, in da uban na da ilimi, ya san darajan ilimi, ba zai hana a tada shi ba.
Na'am. Na'am.
Don komi da lokaci ne.
Na'am.
Muna yi da lokaci ne. Kafin ka shirya, lokaci kada an buga, lokaci kada za a shiga makaranta.
Na'am.
In dai uban na da ilimi, ni dai ra'ayina ba zai hana shi, don kanshi aka dibiya wanga abu.
Na'am.
Don Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisin shi, ya ce, "Ar-rajul ra'in fi baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi."
Na'am.
Namiji ma an tambaye shi da kiwon yayi cikin gidan shi. Kuma shi an tambaye shi da kiwon da yayi. Yaranka kiwonka ne.
Na'am.
Shi yasa Allah ya ba mu maza masu sani, masu ilimi.
Amin.
Ya ba mu kuma ilimi mai amfani.
Ƙarshe Malama Sadiyatu Isa ta yi tambaya, ta ce wai game da batun imani, imani shine irin ka sa shiri haka yanda muka yi muna zaune, ko dai a'a, imanin wani abu ake nufi da imani? Na'am.
Alhamdulillahi wassalatu wassalam. Imani kamar yanda Allah jalla wa ala ya ce, "Laisa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, walakin albirra man amana billah," ila akhir al-aya.
Na'am.
Imani ba shine babban riga ba da babban mayafi.
Na'am.
Amma babban riga da babban mayafi alam ne, ma'ana Tuta na addini.
tuta ne. Na'am.
Shine Balarabe ke ce alam, tuta na addini ne, shine shiri, amma ba shine imani ba.
Na'am.
Imani kuma ba shine yawan sallah ba.
Na'am.
Imani yana cikin zuciya ne, ka ji tsoron Allah yana cikin zuciya ne, bil a'mal, da ayyukanka.
Na'am.
Shi ke gwada kaman kana da imani. In dai yana cikin zuciyanka,
Na'am. Na'am.
she kana aiki da shi, wannan zai gwada kaman kai ne mai imani, ba kai za ka yi takama da shi ba.
Na'am. Na'am.
Allah ya sa mu gane.
Amin summa amin. Mun gode kwarai, kwarai, kwarai. To jama'a, in ji masu iya magana suka ce laifin daɗi ƙarewa, laifin daɗi ƙarewa. Kuna kallon mu ne akan shahararren shirinmu na Mata Mu Falka tare da ni taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar akan tashan nan na Gaskiya TV. Ku yi ta kallon Gaskiya TV, ku yi ta kallon Gaskiya TV, musamman shirinmu na Mata Mu Falka, inda za mu yi ta kawo malumma mata daban-daban daban suna ilmantar da mu harkokin yau da kullum. Ku kama YouTube kun ga Mata Mu Falka, ku kama wato Play Store kun ga Mata Mu Falka. Insha Allah kuka taba Gaskiya TV, kuka je kuka nemi Mata Mu Falka, kun same mu. Sa'an nan kuma ku nemi a kama muku kan talabijin ku, in dai kuna kama Saudi an kama muku Gaskiya TV. Ku yi ta kallon tasha masu albarka, ku yi ta kallon programs daban-daban, musamman namu na Mata Mu Falka. Kowa nashi ya sani, ni program na na sani na mata, saboda alhamdulillah nan taron mata ne da yawa, kuma ilimi ya haɗa mu nan insha Allah na Ibadur Rahman lin Nisa'i fi Ghana, wato na ƙasar Ghana kenan. An gamu daban-daban daban, ilimi ya kawo. Mun gode kwarai Malama Ummul Khairi Ahmed, zan ce Ummul Khairi Jafar ba Ummul Khairi Jafar ba. Muna gode ma wayanda suka duba wannan aiki ya tafi daidai, wato Alhaji Redwan da wato Isaac Lawai, su suka duba wannan shiri ya tafi daidai. Allah ya saka musu da alkhairi. JM wato Alhaji Zakariya, Allah ya kiyaye muna kai. Muhammad Sharafuddin, na gaida kai. Mai gidanmu na Gaskiya TV, Alhaji, ga gaisuwanka. Hajiya Jamila, ina gaida ke. Duk ma'aikatan Gaskiya TV, ina gaida ku. Ni ce taku Ummul Khairi Jafar, ko in ce Gimbiya Ummul Khairi Jafar. Nan za mu tattare namu ya namu, sai mai sama ya kai mu sabon mako, za ku ji mu ɗauke da sabon shiri.
Sai mu ce ku kasance lafiya. Yau mun zo kasuwa, kasuwan Garba, wurin mata masu albarka. Sai mu ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, mu kasance lafiya.
So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarrashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wa so ƙawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai yi raga wa kowa ba, kullum tanadin kushewa yake. So ɗan baduwa akan gulbi, kowa bai ganin shi da aibi, miƙa masa hannuwa duk muke. Shi so akwai yawan tsawa, gashi zai yi saka ka gaggawa, shi ma na ga sanya.
Gaskiya TV, samar da inganci.